Ya zama wajibi ƙasashen Afirka, musamman ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar, da su yi takatsantsan da ƙasar Libya a dangane da waɗansu abubuwa da take fitowa da su na sababbin tsare-tsare wanda ka iya zama a koma baya ga ƙasashen Afirka, musamman ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Wannan ƙalubalen nasu ne. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika yana da kyau a ce ƙasar Najeriya da kuma ita kanta ƙasar ta Nijar da su yi taka tsantsan da ita kanta ƙasar nan ta Libya. Ba komai ne yasa ake tsoron ƙasar Libya ba a yanzu haka tun lokacin da suka fara kaman 'yan Afirka a cikin ƙasar tasu, wanda suka nuna ba sa buƙatar 'yan ƙasashen da suka kasance ba a ƙasar ta Libya ba ko kuma farar fata. Daga nan ne dai ƙasar Nijar da kuma ita kanta ƙasar Najeriya suka sha jinin jikinsu a dangane da 'yan ƙasashen su da suke zaune a cikin ƙasar ta Libya, wanda kuma har yanzu ba a samu wani takamaiman sakamako ba a dangane da ita kanta ƙasar ta Libya, sai sababbin tsare-tsare da take ta fito da su wajen ganin cewa ta haɗe da Turawa. Duk da cewa ƙasar Libya bata kasance mai shugaba tsayayye guda ɗaya ba, ta kasance shugabanninta guda biyu ne, amma waɗannan shugabanni guda biyu fa suna abin da ko wani shugaban ɗaya tsayayye ba zai iya ba a dangane da haɗa kansu da suka yi. Kasancewar ba a samu tsayayyen shugaba ba a ƙasar ta Libya, ya kasance waɗansu mutanen suke ganin cewa ƙasar ta Libya ba za ta je ko ina ba, za ta rushe, sai dai kuma hakan ya sha bamban da yanayin yadda mutanen suke tunani. Wanda a yanzu haka dai ƙasar Libya ta zama wuƙa kuma ta zama nama a dangane da sauran waɗansu ƙasashen, duk da cewa ƙasashen Afirka sun fita daga sun dawo daga rakiyar ƙasar ta Libya tun lokacin da ta ce ba ta buƙatar ta ci gaba da mu'amala da dukkanin waɗansu 'yan uwanta waɗanda suke na ƙasashen Afirka. Ta nuna cewa ba ta son 'yanci rani su riƙa zuwan mata ƙasa, duba da waɗansu dalilai da ta bayyana. A yanzu kuma an hango ta tana ƙoƙarin haɗewa da waɗansu ƙasashe domin su ba da ruɗani haɗe da ciwon kai waɗanda suke na Turawa, wanda yanzu ake kira da ƙasar Nijar da kuma ita kanta Najeriya kan cewa su yi taka tsantsan da ƙasar ta Libya, domin komai zai iya faruwa, tunda ta nuna ba son al'ummar ƙasashen su take ba. Masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan shine labarin da muke ɗauke da shi a dangane da ƙasar ta Libya da kuma irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashen na Afirka, musamman na Siriyawo yammacin Afirka. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.